Faɗan daba, ƙwacen waya da shaye-shaye sun zama ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke damun matasa a jihar Kano. Wannan lamari dai ya daɗe yana ciwa iyaye da al'umma tuwo a ƙwarya. A kwanakin baya wasu ɓata gari an zarge su da kai farmaki gidan shugaban hukumar da ke yaƙi da shaye-shaye da kuma ƙwacen waya a jihar. Wannan ya nuna cewa lamarin ya kai wani mataki da ke buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa. A ƙoƙarin ganin an ceto matasan daga halin da suke ciki, al'ummar unguwannin Karkasara da Darmanawa ƙarƙashin ƙungiya mai suna Nagarta Initiative sun shirya gangamin bita domin faɗakar da matasa da iyaye a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Bitar ta samu halartar jami'an hukumar Hisba, likitoci da kuma ƙungiyar yaƙi da miyagun ƙwayoyi NDLEA tare da dattawan al'umma. Malam Aminu, shugaban gidauniyar, ya bayyana manufar bitar da irin tasirinta ga matasa.
Makasudin shirya wannan taro shine akan matsalar da muke fuskanta a jihar Kano dangane da matsalar shaye-shaye da faɗan daba da ake yi. Wani al'amari ne wanda gwamnati ta shigo cikin sa 100% tana yin bakin kokarinta, kuma mutane daban-daban suna yin bakin ƙoƙarin, sai dai muka kalla akwai ta gaba da ba a kama ba, kuma wacce ita ce kamata a kama, cewa tunda al'amari dan adam ya yi shi iya ƙoƙarin sa ya kasa, to ya kuma ga ubangijinsa. San haka muka tsara cewar dukkan juma'a tsakanin la'asar zuwa magariba za a ke karatun Alkur'ani, wanda idan an kai ɓangaren hatama za a zauna a yi walima, a yi addu'a, sannan a ɗora a ci gaba. Da ba don komai ba sai don kawai Allah ya shigo al'amarin ya fi ƙarfin al'amarin, wanda mun riga mun tattara komai mun koma ga Ubangijinmu. Wannan shine abin da makasudin wannan shiri da ake yanzu. Ya sa an sare shi, ya sa ya sara, ya sa ba zai shiga ta unguwa ba, ya sa ba zai iya barin gari ba, ya sa ya bar garin sa ya koma wata ƙasa don gurin 'yan sanda kar su kama shi, wanda a ƙarshen rayuwa zai tsinci kansa a asara. To kaga kenan da ake musu na zauna lafiya, su za su fi zaman lafiya ma fiye da kowa. Wannan shine abin da muke so su fuskanta, shi zaman lafiya shi yake gina komai.
Hajiya Maryam Ibrahim Kanti, AC Woman daga hukumar Hisba ta Tarauni, ta bayyana wa wakilin MGR Broadcast dalili da kuma maƙasudin gudanar da taron.
To, shi wannan taro makasudinsa shine mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, mu tattaro hankalinmu, kasancewar yadda 'ya'yanmu suka shiga harkar shaye-shaye abin ya fi ƙarfinmu. Mu nuna wa Allah kawai shi ya iya, shi zai yi. Sannan mu tattara iyayen yara mu ba su shawarwari akan su kan dukkanin su yaran. A yanzu har su yaran ma duka sun halarci wannan taro. To, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara.
Wasu daga cikin iyaye mahalarta sun bayyana farin cikin su da irin ci gaban da bitar ta haifar.
Alhamdulillah, muna ganin ci gaba sosai, domin ci gaban ne ma yasa har muka gayyato su suka zo wannan gurin. Ba don haka ba, kin ga irin waɗanda suke wannan harkar ba ma sa so su shigo cikin mutanen kirki. Amma yanzu muka ce da su a zo, su zo, za a yi wannan abu saboda su suka zo ba su ji kunya ba. Mu ai wannan ci gaba ne mai yawan gaske.
Makasudin wannan taro, al'ummar Darmanawa, Karkasara, Sallari da Babban Giji, mun yi tunanin abubuwan da ke faruwa na shaye-shaye da daba da ƙwacen waya, waɗannan dai miyagun al'amura da kowa suke damunsa. Fara gwada ƙarfinmu ne da abin da za mu iya da kuma taimakon Allah. Amma insha Allah ta'ala muna fatan wannan taro, bayan ƙaramar hukumar Tarauni mun saka ta a ciki, abin zai zamo insha Allah faɗa zuwa wato Kano State gabaki ɗayanta da yardar Allah.
Haka kuma wasu daga cikin matasan da suka halarci bitar sun bayyana illolin shaye-shaye da kuma fa'idar rayuwa mai tsafta.
Sabga ake yi dangane da abin da yake damun matasa, kuma gaskiya haka ne, ba ƙarya ba ne ba. Wasu sai su rinƙa gani kamar irin ma ba ma daidai ka faɗa ba ko wani abun suke so gani suke yi kamar shaye-shaye wata duniya ce ko kuma wata rayuwa ce, bacin ba wani amfani. Dan ko ni na tashi na ga ƙanina yana yin abun nan, ba zan ji daɗi ba. Ba fatan da nake mana a nan gaba face illa Allah ya shiri kowa.
Gaskiya kawai su daina, ko ba haka ba ne ba, amma mutum tun da abu ne ba a daina yin shi a lokaci guda, ko ba haka ba ne ba, amma a lokuta a ringa rarragewa, ko ba haka.
Haƙiƙa matashi mai ilimi da natsuwa shine zinare a cikin al'umma, kuma shine gobe ta gari da ƙasa. Ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast domin samun rahotanni na musamman da labarai masu ma'ana a kullum. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.